To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, jama'a masu kallon mu da sauraro. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da warhaka, barkamu sake kasancewa da ku a wannan zaure mai albarka, zauren Afirka Gadonmu da ni Zakari Sado zan gabatar. Kamar da muka saba dai a koda yaushe dai, wannan shiri mukan tattauna dangane da batutuwan suka shafi al'amura na siyasa, zamantakewa da kuma idan ma mai yiwuwa ne mu yi magana akan wato addini. To, a 'yan kwanakin nan dai, yawanci lokaci muna tattauna dangane da wato al'amura suka shafi ƙasashenmu na Afirka, musamman ma wato Najeriya, Niger da kuma Kamaru. Sanin kowa ne cewa dai a Kamaru muna cikin wato shekara na wato zaɓuka. Kamar da shugaban ƙasa ya sanar da ranar 12 ga watan Oktoba 2025 za a yi zaɓen wato shugaban ƙasa, sai kuma shugaban ƙasa shi kanshi ya sanar ranar 30 ga watan Nuwamba wannan shekara wato na zaɓen kansilolin hukumomin Kamaru wato 24,000, wannan za su zaɓi kansilolin jihohi 900, yawa idan ban kuskure ba, kamar yadda ayar dokar mai lamba 180 ta tanadar. Idan na kuskure, jami'in hukumar da ke wannan zauren zai kawo gyara. Karo na biyu kenan bayan zaɓe karo na farko da aka yi a 2020, wanda a shekarar ɗin aka yi wato zaɓen 'yan majalisar dokoki da na ƙananan hukumomi, zaɓen da wasu jam'iyyu suka ƙauracewa, domin a zaɓen da aka yi a 2020, jam'iyyun adawa da wasu jam'iyyun adawa waɗanda ainihin suka ƙauracewa zaɓen da aka yi na kansiloli, wato na kansilolin jihohi da kuma na 'yan majalisar dokoki da na ƙananan hukumomi. Kwanaki 40 bayan zaɓen shugaban ƙasa za a yi zaɓen wato 'yan kansilolin jihohi a nan ƙasar Kamaru. Wannan shine batun da za mu tattauna. Sai ana gani kamar da akwai lauje cikin naɗi, ko me yasa shugaban ƙasa wala Allah ya ɗage wa'yancan zaɓukan guda biyu aka kai ga ainihin 2026? Menene sa wannan ɗin ma ba a ɗage shi ba domin ganin cewa an yi zaɓen shugaban ƙasa, sannan kuma shekara mai zuwa a yi waɗannan zaɓukan guda biyu, duk da cewa a 2020 da ya gabata an yi zaɓuka guda biyu? Wannan shine batun da za mu tattauna tare da ainihin wato masana harkokin siyasa da kuma ɓangare guda da akwai jami'in hukumar wato zaɓe da ake kira ELECAM mai zaman kanta. Jama'a masu kallo da sauraro, wannan lamba lamba ce wacce za ku iya ainihin kawo gudunmawa dangane da wannan batu da za mu tattauna a yau ɗin nan a wannan zaure mai albarka a nan gidan talabijin Hausa Bakwai, tauraron al'umma. Za mu ba ku damar tofa albarkacin bakin ku insha Allah idan lokaci ya zo. Kafin da na gabatar da wa'annan gayyata, za mu je mu numfasa sannan mu dawo mu ɗora inda muka tsaya. To madalla, a wannan zauren kamar da na sanar da ku yayin da nake gabatar da wannan shiri, muna nan tare da jami'in hukumar zaɓe na ƙasar Kamaru, wato ELECAM kenan. Ba kowa ba ne, shine wato Zakari Abdu, wanda ya kasance ya yi aiki a nan ƙaramar hukumar Douala na biyu a matsayinsa na wato mai kula da hukumar zaɓe ƙarƙashin inuwar wato ELECAM kenan tsawon wasu shekaru. Insha Allah yana tare da mu a wannan zaure, kuma yanzu hakan nan ya koma wato Edéa da zama, wato mahaifansa kenan da yake yi wa ELECAM aiki. Idan dai na yi kuskure zai kawo min gyara. Mai martaba Zakari Abdu, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika gaisuwa na da duk wanda suke sauraren wannan lokaci, wannan talabijin na da muke alfahari da shi.
Madalla, barka da zuwa, muna maka fatan alheri. Saninka ne cewa, Mai martaba Zakari Abdu, lokaci ya kawo kai na zaɓen shugaban ƙasa, kuma dole ne za ka fahimtar da jama'a dangane da waɗannan zaɓuka, musamman ma da akwai zaɓen shugaban ƙasa wanda shi ne fi ɗaukan hankalin jama'a. Kuma da akwai wasu tambayoyin da zan yi maka, idan ma dama da akwai wanda za su yi maka tambayoyi nan kai tsaye, babu laifi za su iya turo saƙonninsu ta wannan lamba WhatsApp ɗin. Insha Allah za ka ba su amsa idan ya dace ka ba su amsa, babu dole ciki. Insha Allah za mu dawo gare ka. A haguna muna tare da Ismaila Muhammad, na gayyace shi ne kamar a matsayinsa na mai nazari kan harkokin siyasa.
A ƙasar Kamaru, saboda Ismaila Muhammad ɗan siyasa ne, shi ma matashi ne wanda ke gwagwarmaya domin ganin cewa matasa sun kasance masu cin gashin kansu, saboda sau da dama ana amfani da su wajen cimma manufa, amma daga baya kuma sai aka mai da su kamar sakainar kashi. Ismaila, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wai to, kaga Kai yayi nisa.
menene? Ya za a yi?
Fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya lau,
Sannan kuma ina yi wa mai martaba Sarki Zakari Abdu maraba da zuwa.
Zakari Abdu.
Mun juma da abin nan da shi saboda Douala deuxième.
Haka.
Ai gwagwarmayar siyasa da shi lokacin Yana sosai.
an taka rawar gani.
Tun muna Presby aka tashi har aka zo abin nan da sauransu.
To,
Kaga ya tuna.
Kana fallasa mai martaba Kuma.
sosai. A'a, ba wai fallasa ba, wato ina nuna wato
Presby ƙungiya ce da muka san asalin ta ko?
A'a, Lokacin tun daga baya ne wannan.
Ah, okay. Kafin ya shiga hukumar zaɓe.
Kafin abin nan sosai, Kafin ya shiga hukumar zaɓe da sauransu.
Wala, Yanzu kai magana.
Wannan ba wai an Juma an jingine ma Presby tun an manta ma an yi wannan tukuna ga shiga abin nan.
Domin ya jingine wannan.
To ga wannan tsohon, wato ina tunatar da abubuwan da aka lokacin sosai.
Jama'a ne abin da Haka ne, gwagwarmayar da kuka yi,
ana sosai gwagwarmayar da aka yi tare sosai.
Haka ne, sosai.
Wannan abu ne da gaskiya ko da yaushe aka haɗu da ana wato tunatar da juna dangane da wannan haka Sosai.
Haka ne, abin alfahari ne ko?
Sannan kuma masu kallon mu a ko ina faɗin duniya, kamar kullum, ina muku kuma gaisuwa da kuma fatan alheri.
Ko da yake Ismaila Muhammad, ko da ya ina da ta cewa a cikin al'amura na al'umma, ba sai lalle ya fito ya nuna kansa ba, amma a ƙasa ƙasa yakan yi wasu ayyuka waɗanda zai iya taimaka ma jama'a ko ta wani ɓangare, ba sai lalle al'amura na siyasa ba, ko na siyasan ɗin ne ma yana da masaniya a kai.
Eh to, a gaskiya ne kai kan
Wanda zai iya kawo gudunmawa sosai.
Haka ko kai kan dai ana tattaɓa dai ta ko ta ina dai.
Yawa, wannan shi ne, insha Allah. Yawa, za mu dawo gare ka, Ismaila.
Na'am.
Mai martaba, lokaci ne wanda ke da sarƙaƙiya sosai, lokacin zaɓe. Kuma yawanci idan ka saurari gidajen talabijin, idan ka saurari jam'iyyun adawa, ƙungiyoyin fararen hula, ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama, kallo ya koma ga hukumar zaɓe ELECAM, saboda shugaban ƙasa ne ya naɗa ku, sai ana gani kamar ko da shugaban ƙasa ne ma ya naɗa ku, ana gani kamar kuna yi ma shugaban ƙasa biyayya ne. Me za ka yi cewa dangane da maganar ɗin 'yancin hukumar zaɓe a ƙasar Kamaru?
A to, kaga zan ɗauke ka a kalman da ka faɗa na ƙarshe, wato zancen biyayya, ko kuma a kalamun da ka faɗa, wato yi wa mai ƙasa biyayya. To, abin da zan iya tofa a madadin wannan, za ka iya ka fahimci cewa shi ake ma biyayya, a halin ba shi ake ma biyayya ba. A halin shi na shugaban ƙasa, na mai tafiyar da ƙasa, wato wanda yanzu duk wata ƙungiya na tafiyar da ƙasa shine wato Shine jagora.
Shine jagora.
To kaga, a wannan in ka ɗauki ta wannan fanni in za ka ga kamar shi ake ma biyayya. To ainihin ba asali ba shi ake ma biyayya ba, dokan ƙasa ake Wa biyayya.
ma biyayya.
Amma tabbas ne cewan wato hukuman gudanar da zaɓe hukuma ce mai zaman kanta, wanda kuma take da 'yancin yin aikinta.
Ka tabbatar cewa tana da zaman kanta?
Eh, sosai. Wannan haka ne, ba shakka, domin hukuma ne a san abin bin adam. Ita doka tana nan. Kaman mutane, mu mutanen da ake sawa, ka samu wani yana yin abin da ba daidai ba. Amma ai kaga ba za a ce hukumar zaɓe ba ne take yin abin da ba daidai ba, shi wannan ne shi ya yi, shi wannan laifin in shi ya koma kan shi in an ga cewa laifi ya yi. Kuma musamman ana samun masu yin irin su laifuffuka hakan nan, kuma ana
hukunta su.
Ana hukunta su. Ana hukunta su. Mun samu irin waɗannan
Sau da dama. Da yake mai martaba, yawanci na zargin hukumar zaɓe, da yake hukumar zaɓe ita ce wuƙa, ita ce nama.
Sosai.
Idan abu ya kyau, hukumar zaɓe, idan abu ya ɓaci, sai a ce hukumar zaɓe. To hukumar zaɓe a wannan lokaci, domin mun shiga wani lokaci na maganar contentieux électoral, na maganar ɗin, da farko maganar ɗin takardu da aka ajiye, takardu da wasu 'yan takara suka ajiye, wanda daga baya hukumar zaɓe ta zo ta tantance, ta yi watsi da wasu, ta kuma ta ba ma wasu damar tafiya ainihin majalisar Tsarin mulki wanda ita ta gama aikinta. To, sai zama da cewa wasu na gani cewa hukumar zaɓe ba ta yi cikakken aikinta ba da ya cancanta ta yi. Wato ta bar wa kotun tsarin mulki aikin da ita ce ya cancanta ta yi tun farko.
Wannan haka ne. Na farko tukuna, ana gudanar da zaɓe a lokaci uku. Akwai shi wanda ake yi kaman wato gabanin zaɓen ita kanta, tun daga lokacin rubuta suna kundin zaɓe har wannan iya lokacin da in mai ƙasa ya kira, wato Ya sanar cewa ga ranar da za a yi zaɓe, a shiga kuma wannan kamar da ka faɗa, wanda suke so su je takara su shiga, Takardunsu, su kai su kawo munu.
ya sanar da ranar zaɓe. su gabatar da takardunsu. Haka, ELECAM,
su kai su kawo munu a ELECAM, wato a matsayinmu na ƙungiyan gudanar da zaɓe. A wannan lokacin in mu a gurinmu akwai ayyukan da ya ci mu yi, akwai wanda
ba huruminku ba ne.
Kaga kaman wato in ana magana in dai da kaman a justice ake, shan ce maka ana faɗan kaman da harshen Faransa cewan étudier un dossier na requête.
Haka, ana bincike takardu.
Fond de forme. In takardu suka zo gurinmu, mu namu iya dubawa ne cewan idan an ce ka kawo kaman wato kofin takardan haihuwanka ka kawo, an ce ka kawo wato abin da ake kira bulletin 3 nan na nuna cewa baka da matsala da wato baka nan, wato wanda ya
ba taɓa kama ka ba, ba ka taɓa yin laifi ba.
Akwai, ba ka taɓa laifin da yake ya cire maka 'yancinka.
'Yancinka na shigar da zaɓe.
Balantana ma yin takara zaɓe. Mu namu iya a wannan lokacin in irga wa'annan takardun ne, in duka ka zuba su a cikin takardanka, dosiyanka wato. To shauran in kuma in akwai waɗansu matsala, dole wannan aikin in zai na fita hannunmu ya koma hannun Conseil constitutionnel. Su ne wato za su iya su je su yi wannan bincikokin in wanda koma in ana tsammanin cewa ma akwai takardanka wanda kai algus a ciki, duk su ne za su iya su yi wannan binciken. Amma mu a gurinmu ce iya cewa in ka kawo duk wa'annan takardun in ne mu haɗa daga
baya. Don wasu 'yan siyasa nan sun ɗora muku laifi cewa kun bari wato 'yan takara kimanin 83 suka zo muku lokaci guda domin gabatar da takardunsu. Wasu ma ba su cika sharuɗa ba, wasu ma gashi nan dai, amma kuma kuka bari. Menene sa ba a mai da shi, wato sai aka mai da shi kamar abin wasa, kowa na iya zuwa, aka mai da shi abin kwaikwayo, yakan ɗauki shafukan sada zumunta na mutane dariya. Wani ya ce a'a, yana da kuɗin da yake bin mutane, yana so a cire shi, a cire waɗannan kuɗin a ciki. To ka gani ina abu hakan nan, sai aka mai da shi kamar abin wasa.
Tabbas.
'Yan takara 83.
Tabbas haka ne.
Ranka daɗe.
Tabbas haka ne. Amma ai doka ta kawo wato, me zan faɗa, gamdakatar akan wannan abubuwan. Ai kaga da lokacin zaɓe shugaban ƙasa, akwai kuɗin da ake zubawa da ake kira cautionnement.
Haka, haka, miliyan 30.
Nan da ai miliyan 5 ne.
Bai kai komai ba.
Miliyan 5, kowa zai iya ya samu miliyan 5, amma yanzu ta zama miliyan 30. An san kuma ba kowa ba ne zai samu miliyan 30. To kaga wannan ma an sa kaman wannan kata ne.
To ranka daɗe, amma duk da haka bai magance wannan matsala ba ai.
Yanzu
sai zama kuma cewa mutane sun zo ma da yawa fiye da da.
Yanzu doka ne.
Miliyan 30 ne amma.
Doka ne, kaga kaman da ake faɗa, mu a ELECAM ba mu da izini cewa kai ba za ka kawo munu wato dosiyanka ba na za ka je zaɓe. Ko mahaukaci ne, in ka kawo munu, sanannen magana ne cewa in aka samu kana da rashin hankali ko kana da taɓuwan hankali, yana daga cikin abin da
zai iya a yi watsi da takardunka.
A yi watsi da takardun zaɓenka. Amma ba a gurinmu ba ne da duk wa'annan la'akarin. Mu gurinmu, kamar da na gaya maka, ko mahaukaci ne, in ka ɗauko kayanka, ka ɗauko dosiyanka ka kawo, dole ne mu ɗauka mu ce gashi ka kawo dosiyanka, mu kai wa wannan wato
Kun ba ma Cour constitutionnelle aiki, kun ba ma Cour constitutionnelle aiki.
A'a, kowa na da aikin shi. Kaman kaga kana ce akwai takardun da aka kawo mun, an kawo duk a gurin lokaci ɗaya. Wato na tafiyar da wannan ka fara gabatar da ni, na tafiyar da zaɓe a Douala Douala deuxième.
deuxième da muke, Ƙaramar hukuma.
Wato
shekara nawa kai? Shekara nawa kai?
Shekara 9 har da rabi, wato saura mini wata 2 in cika shekara Shekara 10 na tashi aka mayar da ni ADA a agence départementale.
10. Ba taɓa haka ba ko a hukumar zaɓe?
Akwai,
da akwai wanda ya fi ka, ya jima ya fi ka?
Akwai wanda A'a, babu.
Ya jima? Aha, maganar jimawa nake faɗa.
Babu, babu. Ka ga a wannan, a mutane 82 da kake faɗa, dossier 82 nan kaɗan ne ma wanda yake gudanar da zaɓe a wato jihar kamar Douala na biyu inda na koyar. Wato kamar kansilan mu nan, ka ga mutane 41 ne.
Haka.
Conseiller 41. To ina in aka ce maka jam'iyya guda bakwai sun kawo maka, sai ka irga 41 so So bakwai.
So bakwai. Hai.
In ka irga 41 so bakwai, takardun da ake so mutane su saka a cikin dosiyansu ya kama takarda wato falle-falle 11. A cikin falle-falle 11 nan kuma ka ga wannan a gurin aikinmu ne haka nan, ko takardan bireji ka ɗauka ka sa a dosiyanka, in ka kawo munu mu a ƙungiyarmu ELECAM, ba mu da izinin mu ce maka cire wannan ko kuma je ka sanda wannan.
Kuna ɗauka ne dai kawai ku ɗora shi ne.
Abin da ka ɗauka kuma. Kuma in ka kawo takardan nan gabanmu, ba za ka iya ka tashi a gabanmu ba, sai mun irga da kai cewa ga abin da ka kawo, mu zana shaida.
Ka yi sayi.
Takarda ka yi sayi cewa gashi nan
mun ɗauka, kai ma gashi ka.
Kuma mun ce maka ga abin da mu lissafa maka duk takardun da suke ciki. To sabila da haka ba don an kawo kusan 82 ko da uku ba ne abin kasawa.
Sai dai wannan zaɓen ƙananan hukumomi na kansilolin jihohi, miliyan nake ga jaka 50 ake ɗauka ko ba jaka?
Jaka 50 ne.
Jaka 50 ake ɗauka, ba miliyan 30 ba ne wannan karo.
Jaka 50 ne.
To ina ce kuɗi ne ake shiga?
A'a, gwamnati yake tafiya. Wato yana kamata a gane caution ne ai. Kamar da ake faɗa caution.
Za a mayar.
Za a mayar maka, kamar in za a zaɓen mai ƙasa, in ka samu wato kashi 10 bisa 100, za a mayar maka. In baka samu kashi 10 bisa 100 ba, ya zama mallakan A kuma zaɓe kamar na kwansila, ana so ka samu kashi 5 In baka samu kashi 5 cikin 100 ba, wannan kuɗin ya ɓata, amma har dai in ka samu, za a mayar maka.
gwamnati. Ya zama na gwamnati. Kashi 5 cikin 100. Wasu takardu ake buƙata yanzu domin takardun zaɓen shugaban ƙasa, ban shi na ba ko ɗaya ne da na kansilolin jihohin nan, wato takardun da za a gabatar? Irin takardu ake buƙata?
Kusan Kusan daidai ne, kusan daidai ne.
ɗaya ne?
Kusan daidai ne duka.
Sai dai kuɗi ne kawai ya
Kusan daidai ne duka, domin takardun in gabatar da kai yake yi akan cewan kana da, ka ga akwai shekaru, kamar takaran mai tafiya takaran shugaban ƙasa, dole ne ka rufa ma shekara 35 baya. An samu ma wanda bai rufa ma shekara 35 ba baya bana, da ya sa kamar da kake magana ya bi an zama da abin wasa, amma mu a gurin mu ba wasa ba ne, don da ya zo dole ne mu saurare shi, kuma dole ne mu ɗauki wato takardunsa mu kai ma wanda ya ci su su cire shi. Amma za mu iya ma mu tace a wannan lokacin, wannan ma an yi aka tace, aka ciccire su wa'annan mutane in, sannan ma aka suke da matsalolin da yawa, muka kai wato wanda takardunsu ya cika su nawa ne? Su 12 wanda takardunsu ya cika muka mika ma wato Conseil constitutionnel suka yi aikinsu. Ka ga wannan an samu wanda ma a takarda ma 10 ma guda huɗu ya sa a ciki, an samu ma wanda guda uku ya sa, an samu wannan da wanda shekara ba abin wasa ba. Ka ga cewan mun ga su takardun da suke ciki, kuma mun yi la'akari da akwai wanda ba daidai suke ba.
Wannan dai ma mai martaba, Cour constitutionnelle ta yi aiki ita ma wannan, ina ga a nan ba wani takardu.
Ba takardunka ba ta cika ba, ba kuma
Ba tafiya wani contentieux électoral, da yake ba wani abin
Za ka iya ka je contentieux, contentieux kai ne za ka iya ka kai contentieux in ka ba da takarda biyu.
Da kansilolin nan ma, da kansilolin jihohin nan ma da akwai contentieux.
Akwai, akwai duk akwai contentieux
Wannan amma kotun
Contentieux
kamar da nake gaya maka pré-électoral, a période pré-électorale, kafin ranar zaɓe. Akwai contentieux électoral, wato abin da yake gudana a wannan ranar in na zaɓe. Akwai kuma ma contentieux wanda yake gudana a bayan an ba da sakamakon zaɓe. To, kamar wato ka ga gaban zaɓe akwai lokaci mai tsayi, shine ake ganin wannan kawai contentieux in. Amma contentieux na ranar zaɓe akwai shi yana gudana. Akwai wani da ranar in kotu tana buɗe, cewan za ka iya ka tafi wato, ya ake faɗa, bureau de vote ka je yin zaɓe.
Ko baka ga sunanka ba ko wani waye waye, akwai kotu ranar in ko ranar Lahadin nan za ka iya ka tuntuɓe su a wannan ranar
in. Ka ce ga abu kaza, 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 da ban gane ba.
Su gani, ya yake, su gani in ya ci ka yi zaɓe ne, su baka takarda nan da nan ka tashi ka je ka yi zaɓe. Akwai kuma na bayan sakamakon zaɓe, wannan shi ma shine ake da yawan la'akari da shi, domin ana ce ana ba cika a shashin mu nan Afirka gaba ɗaya, ba ka garuruka kaɗan ne za ka ga Musa mutum ya ci zaɓe, wanda suka yi takara ya yarda cewa ni na faɗi zaɓe, an dake ni, wannan ya ci.
A lokacin yawanci ake tuhumar hukumar zaɓe, yawancin lokaci ake tuhumar. Na ce, kafin in koma ga ainihin Muhammad Bello, kafin koma Muhammad Bello, ina zuwa Muhammad Bello, ina son gama shi kafin zo, kar ka damu, insha Allah za ka yi magana. Za ka kawo gyara. Ina so kar abin ya ɓace mini akai ne, Muhammad Bello. Mai martaba, yawancin lokuta ana jinkiri wajen sakamakon zaɓe, hukumar zaɓe. Wasu ƙasashen idan ka duba, bai fin kwanaki 3 haka nan, idan ya yi yawa kwanaki 4. Bon, ƙasar Kamaru nake ga yana fin wani adadi, yana kaiwa zuwa wataƙila ko 5, ban sani ba. Bon, mene da bambanci? Mai yiwuwa na samu bambanci na wannan, na ƙananan jihohi, na majalisar dokoki, ƙananan hukumomi da zaɓen shugaban ƙasa? Za a samu bambanci? Ko kuma da yake ba abu ba ne wanda yake da muhimmanci kamar zaɓen shugaban ƙasa, haka wasu suke gani. Za a yi samu jinkiri? Kwanaki nawa za a yi?
Jinkiri a gurin ɗan adam ne wanda bai san doka ba.
Kwanaki nawa ne ainihin sakamakon zaɓen shugaban ƙasa?
Akwai.
Kwanaki nawa ne?
Akwai duk kwanaki. Akwai kwanakin da ba za a tsallake ba. Ba zai tsallake wata ba. Ba zai tsallake wata ba. Kowanne na da adadin lokacin da za a yi shi. Kowace abu in a maganan zaɓe, akwai wanda za ka samu kwana 3 za a baku, kwana 10 za a baku, sati 2, kwana 15, akwai waye waye. To, ba za a iya a ce ya fice wannan lokacin in ba. Kaga inda ake ba da sakamakon zaɓe, za a iya ma a nan.
A wani lokaci ne ake gani kamar
in yau aka rufe zaɓe, kamar yau Lahadi, a sa rana ta yau Lahadi ce, an yi zaɓe, ko gobe Litinin za a iya ba da zaɓe in dai an haɗa.
Abu ne mai kamar wahala, abu ne mai kamar wahala mai
sai a ƙasar Kamaru. Amma in ba haɗa ba, ba ƙare haɗa ba, ba ƙare aiki ba, akwai dai lokacin da doka ta tsara cewa ba za a tsallake
Ba za a tsallake wannan lokacin ba. Idan an tsallake, an taka dokar zaɓe. Ko da yake baka ba mu lokaci musamman ba, za mu dawo gare ka insha Allah. Jama'a, muna tare da Muhammad Bello. Yauwa, kamata ya ce na gaba da shi, ɗan siyasa ne, matashi ne amma gogaggen ɗan siyasa ne, ya jima cikin wannan abin. Amma siyasa, Muhammad Bello, takan kasance sana'a. Assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, Malam Zakari. Ina yi maka godiya da ƙoƙarin da kake yi na gayyatar mu na haɗa wayannan shiri na ba ma jama'u bayanu akan abun da yake akwai don a fahimtar da kowa a tafiyan da ake yi. To, muna daɗa ƙara muku godiya daga Abdullahi Sa'adu har zuwa duka sauran wanda suke ƙoƙari a gudanar da wannan aiki.
Technician,
service technique. To, muna musu godiya kuma muna godiya da dukkan mutanen da suke sauraron mu na ba mu ƙwarin gwiwa na zuwa kowane lokaci a wannan shiri. To,
barka da zuwa, Muhammad Bello. Na ga kamar kayi latti saboda wataƙila Kamaru na wasa, ko kana kallon ball Kamaru ne yasa baka zo ba? Domin na kyautata zaton cewa idan baka zo ba, wataƙila kana kallon ball ne.
Kai, ba ball ba ne, ina da wani dama Ina da wani uzuri, wani taron siyasa da na je, to shine ya ɗauki min ɗan lokaci.
ɗan uzuri.
Ina roƙon ku bani, ku gafarta mini.
Ba laifi, ba laifi. Dama Muhammad Bello, mun san yadda abin yake. Yauwa, a matsayinka na ɗan siyasa ba abu ba ne mai sauƙi. Muna tattaunawa dangane da batun zaɓen kansiloli na jihohin Kamaru kimanin 109 da shugaban ƙasa ya rattaba hannu, ya kira da ya gabatar da tsayar da ranar 30 ga wannan wata da muke ciki, na watan Nuwamba na wannan shekara. Kuma kwanaki 40 ne bayan zaɓen shugaban ƙasa, idan ban yi kuskure ba, za ka kawo mini gyara. Ya kake ganin wannan zaɓe da yake abu ne wanda ya shafe ku sosai?
49.
49 ko? Madalla. Bayan zaɓen shugaban ƙasa, 49 ne kwanaki. Ok, madalla. To ka gani abu ne da ya shafe ku direct a matsayinka na kansila a ƙaramar hukumar Douala na biyu. Ya kake ga wannan zaɓen zai kasance, ga zaɓen shugaban ƙasa, ga wannan zaɓe? Wasu na gani kamar ya yi kusa, ko da kuwa a bayan fage ina tattauna da mai martaba jami'in hukumar zaɓe, ya ce ba matsala ba ce, ba ɗaga ba, ba matsala ba ce, wa'ancan a iya ɗagawa, ya, amma wannan ba matsala ba ce a ce an bari.
Malam Zakari, abin da zan iya cewa kan wannan shine muna godiya wa mai ƙasa da wannan zaɓe ya gudanar da shi akan cikin lokaci. Domin kamar da mai martaba Zakari ya faɗa, kome abin da ya gano zaɓe a ƙasa akwai ƙa'idoji. Akwai ƙa'idojin da suke akwai a kowane zaɓe, kuma akwai adadinsa da lokacinsa da ƙa'idoji suka gabatar. Da wannan ake aiki, ba ra'ayinsa yake aiki da shi ba. Shi ma yana bin luwa ne da ƙa'idojin da aka faɗa. A cikin kuma ƙa'idojin ɗin, a wannan lokacin da ya kira zaɓen regional councillor yana daga cikin yadda shari'a ya tsara. To ba za mu gan shi kamar wani damuwa ba ne.
Ba za a tuhume shi a kai ba ko?
Ko wani laifi ba ne.
Ya kuke shirya na jam'iyya mai mulki? Mun san yawanci ku ne kuke da wannan kujerun.
Muke shirya me?
Kuke da wannan kujerun na kansilolin jihohi kimanin 900, yawanci ku kuke da wannan kujerun. Abu ne wanda mai sauƙi gare ku da yake yawancin kansiloli ƙananan hukumomi jam'iyya mai mulki ne, abu ne wanda ba matsala ciki ko? Abu ne wanda zai shige kamar ruwan sanyi, ba kamar zaɓen shugaban ƙasa ba.
To dama Malam Zakari, ka san siyasa dama haka ne, kowa na yaƙi ne ya zamana ya samu adadi da hikimomin da zai samu ya wuce gaba a kome. Ya zamana shi ne ya fi samun tsoka mai girma a cikin kowane abu, kowane jam'iyya ma yaƙin da suke yi ne. To yau nan kuma kamar da aka ce siyasa dabara ne, siyasa hikima ne, siyasa basira ne. In baka da dabara, baka da hikima, baka da basira, ba za ka iya yin siyasa ba. Kowa kuma yau nan ya zamana, ko a gobe ne aka ce yau nan wannan mai ƙasa baya nan, wanda zai zo a bayan shi, shi ma in ya ɗauki sarauta, to dole ne zai amfani da hikimomin da zai taimake shi ya samu yawan mutanen da suke goya masa baya. To kaga, amma kuma ba za mu tsora akan cewa da yake mu ne masu councillor da yawa, a dole ne zai zamana cewa mu ne dole za mu samu regional councillor ya fi yawa ba, domin in muna tune, ai a zaɓen da ya wuce na mandat da yake ƙare wannan, regional councillor, ai akwai su région, su département da inda akwai su jam'iyyar da ba su ma da conseiller municipal, ba su da councillor, amma sun sa candidat na regional councillor kuma sun ci, bayan kuma ba su ma da councillor.
2020 ko
Kenan wato ba zaɓe ba ne da yake nan, zaɓen ne yawanci zaɓen mutane ake zaɓe. Wani ma ba jam'iyya ba ne. Wani zai iya zamana ma ba na cikin jam'iyya ɗaya da kai, amma in ga cewa kai mutumina kai ka dace, kai
ne, ka dace, mara maka baya saboda kana da adalci, za ka iya taimakawa mutane.
Za ka iya taimakawa, amma ka sa candidat ɗinka. Bayan kuma kai kana wani jam'iyya daban, ni ina cikin RDPC, amma in zaɓe ka. To haka ne abin ɗin. Duk wani zaɓen da ya gano ƙaramin hukumomin da ake yi, yawanci ana zaɓe ne na mutane. Shi yasa in za a haɗa liste, kamar su zaɓen da ake élection de liste da ake ce mutane da yawa cike wuri, ana zaɓa a cikin wato waɗannan hukumomin su wane ne aka ga suka fi dacewa da mutane, da wane ne zai iya zuwa ya yi magana guri kaza a ji masa. Su ake ɗauka, ake zaɓen su domin a samu jawo hankalin wayansu. To daga nan ne nake tsammani mutane za su sa kansu cewa siyasa ba wai dole ba ne sai wanda sai magana wannan na jam'iyya kaza, wannan na jam'iyya kaza. Yawanci aikin da kake yi, wato yadda kake tafiya da jama'u da adalcin da kake da jama'u, shine farkon wato Makaminka da zai sa ka ci zaɓe.
makami. Haka. Ok, za mu dawo gare ka insha Allah. Ismaila, idan ka duba wannan zaɓe na da muhimmanci, amma yawanci ba cika ganin muhimmancinsa ba. Saboda ainihin idan ka duba, zan ce aikin da yake gaban kansilolin jihohi aiki ne mai ƙarfi sosai, saboda yawanci gyare-gyare da sauransu ya dangane ne da irin wannan aikin nasu. To, amma sai ana gani shekara 5 ya riga ya shige, Kasafai a ƙasa haka nan ba ga wani takamaimai aikin wala Allah da aka yi ba, kuma sai aka samu jinkiri wajen samar musu da wuraren zama kamar su ofisoshi haka, da kuma keɓe musu kuɗi wanda ya kamata a ce an yi aiki a gaba. Sai zamana cewa kuma ana samun ɗan tangarɗa tsakanin 'yan majalisa na hukumomi da na 'yan jihohi da sauransu. Wannan karon Ismaila, ya kake ganin wannan zaɓen zai iya kasancewa? Domin waɗanda suke nan jiya za su iya dawowa, kai kana ganin waɗanda suke nan jiya za su iya dawowa, waɗanda suke nan jiya za a iya cire su, musamman ma wataƙila ko jam'iyya mai mulki da yake yawanci su ne suka fi rinjaye a wannan kujeru.
To, a cewan ko za a iya cire wanda dama suke nan ko kuma za a iya barin su, a gaskiya wato a ka'idan jam'iyyar mai ci, kusan za mu ce ba a mutunta wani ka'ida ko wanda ya cancanta ko bai cancanta ba, na ganin cewa an ci gaba da tafiyar da shi ko kuma an cire shi. Saboda abubuwan da suka faru a baya, musamman lokacin da aka yi su investiture na zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi da kuma 'yan majalisar dokoki da sauransu, har kansu su 'yan majalisar jihohi da aka zaɓa, wato ba za ka iya, duk da cewa akwai su circulaire a koda yaushe da shugaban ƙasa yake sayi wanda yake ainihin jagorantar shi wani tsare-tsaren da za a yi gurin zaɓen abin nan, yake bayyana, yake ka'idantar da komai da sauransu. Amma a zahiri gurin gudanar da al'amuran ba mutunta wannan circulaire ɗin. Shi ya zama to cewa saɓanin abin da circulaire ya gabatar ake yi. Shi ga cewa an zaɓi mutum, an gabatar da mutum ma ba tare da wato yana da cancantan da ya kamata ba.
Ana yi ne saboda wataƙila amintaka.
Sosai, saboda amintaka sosai. Abin ya haifar ma da cece-kuce da yawa da kuma wato, ya zan ce ne, tarzoma da yawa, jihohi da yawa ta inda wato waɗansu da ba ɗauke sunansu ba da suka ganin cewa sun fi wanda aka ɗauka cancanta, ya zama to cewa sun fito sun yi bori da sauransu na nuna baƙin cikinsu da abin nan. So da yawa an samu sauransu.
da rufe hanyoyi da
Sosai, an samu wannan a abin nan. To kaga musamman ka dawo kan waɗannan su conseillers régionaux, kamar da kai magana, shekaru 5 da suka gudana, ba za ka iya wato kwatanta wato, ya zan ce ne, aikin da suka yi ba.
tantance
Sannan kuma ba za ka iya kwatanta tattare da wannan mahimmanci shi conseil régional ɗin ba. Duk da cewa a takarda conseil régional an wato kaddamar da shi ne tun constitution da aka yi a 1996. Aka kaddamar da wannan. Shekara 25 bayan kaddamar da wannan, aka zo aka gabatar da, aka tabbatar da shi wannan conseil régional. Shi kansa bayan ainihin babban muhawarar da aka yi wanda aka kira Grand Dialogue National, inda aka buƙaci da a tabbatar da ainihin décentralisation, saboda ainihin su conseil régional su suke zuwa wato, a zan ce ne, ainihin ba wa ainihin décentralisation ɗin effectivité da kuma wato abin nan bayan Sénat, conseil régional da sauransu. Bayan wannan kuma an yi magana cewa kowane su jihohi akwai kuɗaɗen da za a ware musu, nake tsamman tsakanin 11% ne ko 30% ne na budget ƙasa za a ware musu, wanda za a ba su su ringa gudanar da wasu ayyuka wanda gwamnatin ƙasa gabaki ɗaya za ta miƙa musu, musamman kamar kula da su asibiti ne nake tsamman, da kuma makarantun secondary da sauransu, da kuma ababe da yawa, gyaran hanyoyi da sauransu. To amma ka duba kuɗaɗen da aka jingina musu na gabatar da wannan aiki tsawon shekaru 5 da suka gudana, ba su da Ba su da yawa.
yawa.
To kaga kasancewan hakan nan ba su da wato marge de manœuvre ko kuma abin nan na yin aiki kamar yadda Cikin sauƙi, ta inda al'umma za su fahimci mahimmancin kasancewansu da kuma wato abubuwan da suke yi da muhimmi da sauransu.
ainihin cikin sauƙi.
To kaga wannan za mu iya tuhuman gwamnatin Yaoundé da cewa ita ne bata yi abin da ya kamata ba gurin ganin cewa conseil régional ta samu, wato ta cika huruminta.
Haka, da kuma 'yancin yin aikinta.
'Yancin yin aikinta. Saboda bukatu akwai su. Sa'annan kuma projet suna nan ta ko ta ina, an riga wasu projet ma an yi abin nan su. To amma babu moyen inda za a yi wato a yi réaliser wannan su projet. Muhammad Bello shi kansa akwai wani projet da saboda yana nan membre conseil d'établissement na sabon makaranta abin nan. Akwai wani aikin da ya gagarumin aiki ne.
Wata makaranta?
Makarantar école abin nan, lycée bilingue de Douala 2e. Yana nan membre conseil d'administration a nan. Akwai projet da ya yi na gina danga da kuma salle de classe na wannan school, saboda yanzu bai da danga, bai da abin nan. Conseil régional ne za su yi wannan. Ya yi aiki, an maturer projet komai da komai da su masana da abin nan. An budgéter komai da komai, ya tura.
Conseil régional, wanda aiki ne da ya kamata a yaba masa a matsayinsa na consulat. To amma har ila yau ban ce ma an tattauna kan wannan projet ba, saboda projet ne da yake bukatan kuɗi. Ko da conseil régional suna so su yi wannan, babu kuɗin To kaga suna da mahimmanci a ce an ba su damar yin aiki, saboda aikinsu yana da mahimmanci gurin wato kawo ci gaba ga al'umma da kuma ga jihohi da sauransu.
yin wannan aiki.
Amma har ila yau gwamnati muna tsammanin cewa wannan sabon mandature da zai ɗauki, za a yi a zaɓe mai zuwa, muke tsammanin cewa gwamnatin ƙasa za ta ba su Dama abin nan, saboda su ma su samu a iya ganin aikin da
Za ta kawo gyara. Ismaila Muhammad, abu ne wanda yake buƙatar kuɗi.
Sosai.
Zaɓen jihohi da na zaɓen shugaban ƙasa, musamman ma zaɓen shugaban ƙasa, yana cin kuɗi wa gwamnati. Gwamnati ya kake ganin za ta iya yin ƙoƙari ganin cewa ta sanya kuɗi a cikin wani abin, kuma daga baya kuma ta zo, kamar da kace, ta baiwa waɗannan kansilolin jihohi damar gudanar da ayyukansu ba tare da ainihin samun matsala ba?
Eh to, ka san kuɗin da daman za a ciro ba wai kuɗi ba ne da za a ƙirƙiro. Kuɗin da a budget ƙasa, kamar yanzu muna nan presque 7
Domin idan ka duba kuɗin, na samu labarin kuɗin da za a baiwa 'yan jam'iyyu na yin campaign an rage daga miliyan 30 zuwa miliyan 15.
Haka.
Wasu ma ba su ji daɗi ba, domin ana ganin cewa gwamnati ba ta da kuɗi. To kuma ga waɗannan zabuka na zuwa guda biyu, ga kuma 2026 wanda shi ma zai zo na ƙananan majalisar, na majalisar dokoki da na kuma ƙananan hukumomi. Ba ga cewa ta wani ɓangare kuma babu kuɗi a asusun gwamnati kamar da ake cewa. Ta ina ne gwamnati za ta iya samun waɗannan kuɗaɗen, ko da ciwo bashi ne kuma kamar da aka saba ciyowa?
Eh to, daman
kuma ya zama cewa ba damar mayarwa, sai a haɗa da wasu irin na ƙasar
Ka san daman kafin tun farkon, tun lokacin da aka yi budget wannan shekara, an riga an tanadar da cewa za a yi zaɓuɓɓuka guda biyu a wannan shekara. Kenan gwamnati daman za ta tanadar da wannan kuɗin, ma bashi za a ciyo ne, ma daga cikin recette abin nan, ayyukan ƙasa ne, duka wannan abu ne tanadadde. Kenan bayan da za a ce an zo wannan lokaci ya zama to cewa ana neman kuɗin, tun daman an riga an tanaji wannan kuɗin da sauransu.
To rage kuɗin da aka yi.
Kasancewan yanzu batun kuɗin da ake ba, tallafin da ake ba wa jam'iyyu na su ma yin campagne da sauransu. Zan ce wannan volonté politique ne na gwamnatin ƙasar Kamaru, ba wai babu kuɗin ba ne. Ina tsammanin cewa an ba su miliyan 15 5, ba zan miliyan 15 ba zai iya musu campagne ba.
Miliyan 15 zai
Da a ce an ba su, ina tsammanin cewa da gwamnati za ta ɗauki matakin ba su ko da miliyan 50 50, na tsammanin kuɗin ba za a rasa shi ba. Kuɗin akwai shi, saboda su nawa ne? Su 12 ne.
12 ne.
Miliyan 50 50 kowane jiha ya tashi miliyan 600 kenan. To kaga ashe ba wai wani abu ba ne.
Shi yasa suke kira taimaka musu.
Sosai.
Suka buɗe asusu da a
To kaga kuma ya kamata a ce gwamnati gaskiya ta ringa ba wa jam'iyyun 'yan adawa tallafi da ya dace, saboda zai hana su tafiya barace-baracen kuɗi a ko ina. Barace-baracen kuɗi kuma yana da hatsari, saboda akwai wasu ƙungiyoyi wanda suke da mummunan manufa da za su iya zuwa ba su kuɗi, sannan kuma a ƙarshe su jira akan su yi musu wasu ayyuka na daban. To kaga wannan ƙasa ya kamata Kamaru ta ringa gujewa wannan. In aka ce an zo zaɓe, musamman zaɓen shugaban ƙasa, wanda yana bukatan ya zama to jam'iyya da take takara ya zama to cewa ta mamaye ƙasa gurin campagne da sauransu, abu ne da yake bukatan kuɗi mai yawa. Ko miliyan 100 aka ba wa jam'iyya ba zai ishe ta ba. To kaga ina tsammanin cewa ko da miliyan 100 100 aka ba su, saboda a yanzu ƙa'idodin da aka sanya na sanya takara yana share dukkan wasu jam'iyyu da ba su da, wato, ba su da ƙarfi. Ya zama to cewa kamar da aka ce she kana représenter, kana da su élus, za ka sa candidature ka. Wannan ka'ida ne mai ƙarfi wanda su parti da suke zuwa yawo kawai a banza haka nan ba za su sanya takararsu ba. Kenan guda 12 da aka yi retenir, parti ne da suke nan sérieux. Ya kamata a ce an zo tallafi a ba su kuɗi mai tsoka ba tare da an yi tunanin cewa 'yan kasuwa ba ne da suke zuwa kawai neman wannan kuɗin tallafi in. Ya kamata ni a nawa tunani a ce an ba su kamar miliyan 100 100, saboda gwamnati ba za ta rasa wannan kuɗin ba. Akwai su, volonté politique ne kawai babu.
Nake ga ban shina ba ko jam'iyyun adawa, musamman ma ko MRC da ta ƙauracewa waɗancan zaɓukan, za ta shiga wannan zaɓen, insha Allah. Malam Bello zai bani amsa. Ranka daɗe, ban shina ba ko kana da ɗan ƙarin bayani dangane da, domin na kamar da akwai.
Kamar da ɗan uwa Ismail yake faɗa, maganan kuɗi da inda ya rufe bakin shi, maganan kuɗi da ake ba ma
jam'iyyun siyasa.
Ai sani yayi, sanannen magana ne cewa akwai wanda suka dinga zuwa su nemo shi miliyan 5, su zo su bayar, su shiga takara, a ba shi miliyan 15, 30, ya koma anguwa Ya je bai ba dama ba da niyan, wato ba da Kasuwanci kawai ya zo yi.
kasuwanci kawai ya zo yi.
Ai yana game da abin da ya sa aka tukuna ƙara kuɗin shi wannan caution in ya zama miliyan 30, ka je ka fara nemo miliyan 30, ya tsoratar.
ya tsoratar.
Kuma bayan haka in ya tsoratar, kuɗin ma da kake ake ba su nan, ba su ake a kashi biyu ko uku.
Ba su haka gabaki ɗaya.
nan ba su haka Duk da wannan ne. Amma ba matsala ba ne kamar da ni a gurina, kamar da Ismail ya faɗa cewan jam'iyyu su je suna barace-barace, in dai bara ne ma. Ai yana game da a cikin demokradiyya a duk ƙasashe, ai jam'iyyu suna yin waɗannan aiki, tafi neman kuɗi. Sai dai akwai adadi da ake
ƙayyadewa, da ba ka iya shigewa. Kamar nawa? Kamar nawa?
Kowace gari na da nata.
Kowace ƙasa na da nata.
Kuma da maganan da Ismaila ya kuma yi na maganan tafiya ɗauko kuɗi a gurin waɗansu wanda za zo a zama aiki ake musu. Ai doka a Kamaru, an sa doka a Kamaru na don a katse wannan kar ya iya aiko. Kaga baka da izini in kana nan za ka je takara a Kamaru ka tafi ka nemi ko wata ƙasa daban ko wani mutum daban Ya taimaka maka, ya baka kuɗi ka shigo da shi, ka zo ka yi wato ko campaign in ma, duk baka da 'yancin yin wannan.
ta taimaka maka. Ok, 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 ranka, bayan ka yi wannan tsokaci, ina da tambaya dangane da batun rijista na zaɓen shugaban ƙasa. Mun ga wannan karon adadin mutane wanda suka rijista ya ƙaru miliyan 8.
Miliyan 8. Yawwa. An tashi daga 6 an koma miliyan 8.
Madalla, za a iya ce ci gaba ne, ranka ya daɗe, ta wani ɓangare idan an duba?
An ci gaba, an ci gaba. Kaga wato mutane, sai in ce maka jama'u, mutane ana ƙidaya su a gari. Ana sanin kuma wato shekarunsu da kuma nawa ne mata a ciki. Duk garuruka suna wannan. A garinmu ana yi ma gwamnati mu ƙorafi kila a gaskance, domin cewa an juma ba yi wannan lissafin mutane mu adadin mu nawa ne ba ne. Mu za an san cewa ga mutanen da suke, adadin mutanen da suke nan, mutanen Kamaru. Kuma za a san cewa ga waɗanda suka kai shekarun yin zaɓe, wato shekara 20. Duk wannan an sani. Ana samun matsala akan akwai wanda suka kai shekarun ma zaɓe, ba su da wato sararin tafiya rubuta sunansu a kundin zaɓe domin ba su da kartan zaman ƙasa. Akwai duk waɗannan abubuwa da suke zuwa wato sa aikin in yana nauyi. Amma tabbas za a ce ci gaba ne na bana, na karon nan, cewan da yawan mutane sun yi zaɓe, musamman matasa. Sun yi rajista, musamman matasa sun yi rajista, domin gaskiya kam, jam'u, ba zan kira sunansu ba domin mu a gurinmu ba
alheri Ku kira
ba alheri ba ne. mu kira suna cewa wannan yayi kaza, wannan yayi kaza, kaman wato
tallata su ake.
Yawwa. Akwai jam'u da yawa da suka yi da suka yi ƙoƙari na jawo hankulan mutane na
ko da kuwa da akwai musamman ma ranka ya daɗe, mu a Hausa ko ba ma ɓoye kuma, musamman ma jam'iyyun adawa. Idan ka duba yawanci sun yi kira, to wani kiran ya kai ga samun baƙin jini, musamman ma lokacin da ministan harkokin cikin gida ya dinga kururuta wannan cewa suna kaman maida shi kaman wato tilasta wa mutane fitowa da zaɓe saboda kuma ba dole ba ne.
kuma ba dole
To kuma sai ya zama da cewa abu ne wanda ya tasiri. Da yake Cabral Libii ya fara tun kusan 7 millions d'inscrits.
10 millions.
10 millions.
11 millions.
Ah, 11 millions, 11 millions, ga Guibaï Gatama ne nake.
Guibaï Gatama ne nake da 10 millions.
Yake da 10 millions de nordistes.
Cabral Libii, 11 millions
11 De citoyens.
millions de citoyens.
To ka gani abu ne wanda nake ga ya tasiri, amma ba nan da ciki.
Ministan tsaron ƙasa,
harkokin cikin gida.
Harkokin cikin gida. Kila ya yi magana ne da tsanani, amma abin da ya faɗa ba shi ma taka doka ya yi ba. Domin tafiya rajista a ƙasanmu na Kamaru ba dole ba ne.
haka
Ba tilasta wa mutum za a yi ba. Ka san akwai ƙasashen da dole ne. Kaga a ƙasa kamar Faransa ma, daga ka kai shekaran zaɓe,
haka,
zuwa ake
sa mallaka maka katin zaɓe a baka.
Zaɓe ka, ba sai ka je ma ka yi waɗansu ɗaukan hoto.
Amma ana rajista a Faransa. Ils s'inscrivent.
Har in ka kai lokacin zaɓe, zuwa kawo maka takardar zaɓen ka ake.
Faransa. Akwai ƙasashen da kuma dole ne, in baka yi ba ma har cinka tara ake yi. Amma a Kamaru ba dole ba ne. To kila a maganan shi ya tsananta.
Kamar da ake gani ya saba tsanantawa, wasu na
gani su 'yan adawan in kaga su cewa suka yi ba tilasta wa mutane suke yi ba.
Suna tunatar da su ne, suna kwaɗaitar da su cewa kamata a ce a yi zaɓe. Amma yadda furucin da ake cewa il faut aller s'inscrire pour le changement, ya kake gani wannan? Wai il faut aller s'inscrire pour le changement, wato shi suka dinga yaɗawa.
Wani nau'i ne na campagne déjà.
Ka san wannan, to haka ne,
Campagne ne déjà saboda sun ɗauki matsayi.
Ka san akwai
Kada a yi zaɓe, to wataƙila shi.
Ka san to wannan kila za a iya ce akwai tsokana a ciki, akwai provocation.
Yawa.
Za a iya akwai, amma kaga san za mu ɗauko wani farni. In kana wato kaman ina tafiya jami'a, ni ina kuma
Haka ne, dai kai malami ne a jami'a kuma marubuci ne kai. Na manta wannan matsayin.
A gurinmu, changement da ake faɗa ba mugun abu ba ne. Domin kaga akwai idée da take nan da duk wanda yake recherche a science.
Haka, wanda yake bincike haka na ilimin kimiyya.
Seul le changement est permanent. Kullum canji Kullum canji ake yi.
ake. Canji ake yi. Sabon jini.
Akwai kuma ake gaya maka kamar da ake faɗa a unguwa, seuls les imbéciles ne Akwai kuma wannan.
changent pas.
Amma kuma maganan changement in ya kamata kuma in kana toujours ina maka maganan mai tafiya neman, wato mai recherche a science politique, jam'iyyar zaɓe har dai Muhammad Bello, Ismaila, ko da kai ba ni dai don ni dan kuka haɗu.
Da ni ma ni ɗan jarida ne.
To, haka In suka haɗu, su biyu, in suka yi, suka kafa ƙungiya, suka kafa jam'iyyar zaɓe, menene nufinsu?
ba ruwana.
Domin nufi biyu ne in aka kafa jam'iyya. Cewan a tafi a yi yaƙi, a nemi sarauta, kuma a zauna,
a dawwama a kan wannan sarautar.
A sarautar. Ku kuma wanda kuke so ku zo, ba za ku zo a baku ba, kamar da ake faɗa, ba baku,
wato ba baku dama, fili, ba baku fili, wani sakewa.
Kwata ake, shine kake ji ake faɗa, en politique, seul le rapport de force compte.
To ranka daɗe, wannan seul le rapport de force, seul le rapport de force compte, to kila Kamaru ne ko kuma Afirka. Amma a ƙasashen duniya idan ka duba, domin wasu idan sun zo, mu ɗauki misali kamar shugaban ƙasar Benin. Shugaban ƙasar Benin ya yi shekaru, ya yi mandat biyu. Yanzu an riga an gabatar da wanda zai gaje shi.
Sosai.
To, ba ga cewa da akwai saɓani da wanda suke dawwama kan shugabanci?
Babu saɓani. Ka san shugaban Benin da ya sauka, shi Talon, ina nufin shi kake Shi ya sauka, amma jam'iyyan shi bata sauka ba, tana neman takara,
faɗa. Shi nake faɗa, Patrice Talon, haka. tana ci gaba, ko ba haka ba ne? To a wasu ba samun wannan, shi nake gaya maka.
Wannan shine za kawo, wannan shine waɗansu za su ga kamar matsala. Amma ai doka bata ce a sanja mutum ba a wannan lokacin. Inda doka ta ce a sanja ne, ka san akwai ƙasashen da doka ake faɗa a sanja, ba a sanja. Mu ma a nan Kamaru mun kawo wannan lokacin kamar da aka ce shekara 7, in ka yi sau biyu, wato shekara 14 ba za ka kuma yi ba, aka kuma zuwa aka sanja, aka mayar da in ka yanzu ka dawwama Sosai.
aka mayar da 2020 har abin da Allah ya so.
To kaga duka dai doka ne. Duk komai a gurin dokan yake. Ka san kuma doka haka take. Akwai dokan da yau a gurin wanda kuke gani baƙi, a wata gari daban ita shi ake gani fari, ake zama da shi doka.
Ranka daɗe, kafin koma ga Muhammad Bello, da akwai maganar rijista, musamman ma waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, waɗanda suka rasu, wasu ana samun har ila yau da sunayensu. Me yake haifar da wannan?
To kaga zan gaya maka, ba abin da ya fi wuya a aikinmu kaman wato shi wannan abin da ban san yadda zan faɗa da kalmar Hausa ba, radiation. A cire
Wato a cire sunan mutum a cikin kundin zaɓe, a share sunan
shi. Amma ba wai kaman da ake kawo, Tsammanin muke yi ba ne domin son ranmu ko kuma domin akwai wani nufin da muke da shi a kai.
ake tsammani ba ne. Wata manufa.
Kaga bari in ɗauki maka misali kamar ni, lokacin da nake jihar Douala.
Douala deuxième.
Ka san wanda suke tsare ba sa zaɓe.
Haka.
Wanda suka mutu ba sa zaɓe. Kaga Wanda suke tsare, bari in fara maka da wannan. Da yake gidan yari a nan Duwala ta biyu take. Tafiya nake in ga régisseur ya bani kundin shi da yake da shi na suke nan, mu ɗauki sunayen mu kai mu yi wato
sunayensa,
tattace.
Bincike cewa in suna nan a cikin ƙungiya, a cikin kundin zaɓe a gurin mu, mu cire sunansu.
Wato mamata ba su taɓa zaɓe a nan ƙaramar hukumar Duwala.
Ina zuwa da kai yanzu. Na mamata abu ne a gurin mu, abu ne a gurin mu mai nauyi.
Sosai.
Musamman kuma duk dai inda muke nan, mu duka Hausawa ne.
Kamata a ce an yi magana, kamata a ce an yi magana.
Kaga domin lokaci, kaga mutum ɗan adam yana da takardu uku da yake a rayuwansa. Musamman biyu yi masa ake yi, ɗaya ne yake ma kansa na tsakiya. Takardan haihuwa, shi in kana nan jariri, iyaye dole ne su yi maka.
Haka.
Takardan aure, kai ne ranar da ka ga wato budurwa, kana so ka aure ta, za ka je ka yi. To kaga wannan ma takardan aure, ba mu ba shi himma ba, ba mu ba shi himma ba a gurin wanda yawanci wanda suke aikin gwamnati ne, domin me? Domin kuma shi wannan takardan in yana sa su samun wani
ɗan garaɓasa.
To da kuma takardan wato mutuwa. Idan mutum ya mutu a mishi takarda.
Acte de décès.
Acte de décès, acte de décès. To kaga wannan in ka zo gurin mu ba za ka samu a cikin 100, kaso 100, ba za ka samu kashi 10 To ya za mu yi mu san wane ya mutu mu a gurin nan ba mu da shi?
masu yin wannan takardun ne.
To ya muke yi don aikin mu ya kyau? Tafiya muke da kundin zaɓe, wato masarauta masarauta. Muna shi wato mai gudanar da masarautan in, jagoran masarautan, wato sarki, ya kira fadawan shi ko jama'un ma ko fadawan shi, a dinga ce munu wato wannan ya mutu, wannan ya mutu, amma akwai matsala.
Da yake yawanci galibin sarakuna
Amma akwai matsala, amma akwai matsala.
Mece ce matsala?
Domin in akwai wani wanda yake hamayya da kai, she iya je ya ce, ai wannan ya mutu, domin a cire sunanka a kundin zaɓe, domin kar ka je zaɓe. To kaga akwai wannan, domin shi sa akwai ita kuma a doka a inda ta rubuta wannan shine tabbas cewan a kawo wannan takardar ne, ko kuma a kawo wata shaida mai himma. Da a tsohon doka akwai ma wanda ake faɗa attestation par témoignage. Mutane biyu, uku su zo su ce, eh, mun tabbatar wannan cewan ɗan anguwanmu ne a nan ya rasu, ya mutu ko ya mutu. To kaga ba wai ƙungiyan gudanar da zaɓe ELECAM, ba wai so muke a dinga zuwa a ga wato a kundin zaɓe akwai wanda suka mutu ba. Muna yin ƙoƙari, to ba kuma wanda ya fi wuya ga wannan, domin zuwa yin rajista kawo kanka za ka yi.
Sosai.
Don za a ɗauki su waɗansu alamomin jikinka kamar su empreinte digitale, za a ɗauke ka foto, dole ne sai ka zo. Don duk wannan na rage fraud ne, amma na mutum ya mutu nan, sai mu zauna da Yanzu in ka je duka, in ka tafi duk su ofis mu, za ka taras karta suna nan da yawa, yawanci da yawa akwai, ba za ka ga wanda zai ɗauka ba.
shaida.
Ai waɗansu sun mutu ne, amma ba mu da izinin cire su a kundin zaɓe domin ba mu da shaidan da zai sa mu cire su.
Madalla, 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 ranka daɗe, domin ba a banza na kira ka ba, saboda mutane su fahimta, mutane su ji, mutane kuma su sake tafiya. Bai Muhammad Bello, abu ne, zaɓe ne, akwai sarakuna a ciki wannan zaɓe. Idan ka duba, da akwai wasu sarakuna musamman ma na yankin shashin renon Ingilishi, wayan suka nuna rashin jin daɗin su dangane da rashin ɗaukan su da muhimmanci, wanda su kasance cikin mummunar hali saboda rikicin 'yan aware. Da dama ma daga cikin su an yi garkuwa da su, wasu daga cikin su ma sun rasa rayukansu. Ya kake gani? Domin da akwai taron da suka taɓa yi, majalisar sarakuna na arewa maso yammacin ƙasar Kamaru, mu ɗauka kan Bamenda, waɗanda wannan taron suka nuna ƙorafinsu, suka nuna ɓacin ransu dangane da ba a ɗaukan su da muhimmanci, ba su da ofishi, ba su da kuɗi hakan nan wanda aka keɓe musu domin yin wasu gyare-gyare. Sai zama da cewa ana tuhumar su da cewa aikin me suke yi tun da aka naɗa su kusan shekaru 5, kusan shekaru 4 a lokacin. Kana ganin mai yiwuwa ne a ce da za a samu canji a bana a zaɓen da za a yi yanzu? Farkon tambayar da zan yi maka kenan. Na biyun, ban sani ko za ka kama kanka. Na biyun, yawanci zaɓukan da ake ana campaign. Ban sani ba ko na kansilolin jihohi ma ana campaign. Idan za a yi campaign, masu wa ake ma campaign? Ku ne ake ma campaign? Kuma campaign mun san kuɗi ne ake zubawa ƙasa. Ta ina kuɗaɗen za su fito?
Kuɗaɗen gwamnati za a amfani da su ko kuma kuɗaɗe ne wanda aka keɓe domin su yi aiki da ba su yi aiki ba wanda za a zo a baku, wala Allah ban sani ba. Da ke kai da kan daga cikin wanda za su yi zaɓe.
Malam Zakari, tambayan da ka yi mini nan, dama ko da wani tambaya ka bani zan fara zuwa daga kan wannan. Domin Sama'ila ma ya kawo magana kan cewa mutane regional councillor, ana zaɓen su amma ba ba su daman ayyuka, ba ba su dama kamar da kuka ce akwai kuɗin da za a ware a ba su sannan su yi aiki. Kun san wato ba magana regional councillor ba ne problème. Problème ai ko councillor ƙananan hukuma su ma suna wannan kukan wani sa'i cewa kuɗin da ake ba su bai isa na biyan bukatun jama'u a yanda aka tsara. To amma kuma abin da za muka duba muka gani shine wato kome wato akwai cewa na farko décentralisation sabon abu ne da ya iso. Kuma a cikin décentralisation akwai su mécanisme da yawa da su compétence da yawa da har zuwa yanzun nan da ba fara gama saka su sur les pieds ba. Kaga alal misali, Sama'ila ya ce maka akwai projet da na yi na maganan lycée abin nan da na yi, par exemple, da na yi projet ɗin, par exemple, da na kai ma regional councillor, suka ce problème yanzu kafin a saka projet a cikin budget, il faut ka yi maturer projet. Wajen maturer projet kuma su ba su da su ingénieur, su expert abin nan, génie civil da abin nan da suke musu aiki na maturer projet ba. Pour le moment ba su da shi parce que ce n'est pas, ba kafa wannan Wannan service ba tukuna.
Shi yasa wannan abin ya jinkiri.
In dai ina so wannan ya wuce, il faut que ni ne zan je inda dama In je nemi su ingénieur assermenté da za su yi maturer.
ka riƙa nemo su. Ya dace, ya dace haka, ya dace.
Sannan su yi abin nan. Kaga Na kashe kuɗi na kusan fiye da jaka 200 na yin wannan.
ya dace haka. Ya dace a yi haka.
Na wannan maturation.
Ya dace.
Ka gane ba? To, wato yana daga cikin kenan wato cewa ba gama mise en place su service abin nan ba. Kaga ko service su lokacin da suka zo sabo-sabo suka shigo cikin abin nan harkokin ƙasa a sabo-sabo, ba su da local.
Ba su da wajen zama, ba su da ofishi.
Wajen zama. To in ka duba ancien sous-préfecture Douala Premier Aka ba su, su kenan.
aka keɓe musu.
Amma in ka duba yanzun nan hakan nan, abin yanzun nan da muke magana, an gina musu bâtiment guda. An gina musu bâtiment guda des centaines de millions yana nan da aka gina musu. Ka gane ba? Komai a hankali a hankali yake tafiya. Kuma cikin ayyukoki, babu kuɗin da ake, budget da ake ce ana ba ma su représentant de abin nan. Conseil régional ɗaya ne. Budget kuma ɗaya ne.
Haka a jiha ko?
Ba wanda ake ba ma wai sarakuna da wanda ake ba ma su abin nan. Duk budget ɗaya ne. Duka budget ɗaya ne. Ko ba haka ba ne, Baba Zakari? Budget ɗaya ne, caisse ɗaya ne. Sai dai in sarakuna da projet su da waye waye sai su kawo a cikin
Wasu ana gani kamar ba su da amfani, wato.
A'a, suna da amfani domin abin da yake mutane ba su sani ba ne, ba su kuma bincike su sani.
Me amfani?
Suna so komen abu ba ya gaban ka ba ko bai zo ta wajen ka ba. In baka alal misali.
To bai gani zahiri ne aikin da suke yi.
A shekarar nan, par exemple, conseil régional ta yi aiki, ta yi investissement a asibitin dispensaire de New-Bell nan.
Aiki
ta yi réhabiliter su bâtiment da su infrastructure. Kusan miliyan 100.
Wani sa'in ana samun labarin cewa Na samu labarin cewa ana yanke wuta wasu lokuta ma babu generator.
miliyan 150. To, sun yi amélioration abin nan a nan.
Ya za a yanke wuta babu generator a babban asibitin nan?
Akwai su makarantu, akwai su makarantu.
Baka bani amsa ba.
Na?
Ana yanke wuta babu generator.
Ana yanke wuta babu.
Ya dace a ce babban asibiti kamar dispensaire ne ba a yanke wuta babu generator?
Ai ka san,
Za a mutu kenan idan ana tsaga.
Ai ka san komai a tafiyan rayuwa da lokacinsa.
Har yaushe lokaci?
Amma yau nan, a'a, yau nan in mutum ya ce maka babu generator a dispensaire de New-Bell, to ƙarya ne.
Da akwai.
Ƙarya ne.
Da akwai.
Akwai generator.
To amma?
Akwai generator, bari in gaya maka, akwai generator. Generator nan bari in gaya maka. A'a, bari mana in baka amsa.
Ina jin ka, ina jin ka ma, ban ce komai ba.
Tambaya kuma ka gwada ce.
A'a, ban ce ma komai ba, ina saurara.
Generator, bari in gaya maka. Honorable Owona Kono, kafin ya mutu, Lokacin da yake nan député, ya sayi générateur ya sa hôpital de New Bell. Mairie Douala 2e ta sayi générateur na abin nan, année surpassée an sayi sabon générateur an saka musu. Kana comprendre? A shekarar nan da nake gaya maka, conseil régional ta investi presque plus de 100 millions a hôpital de district de New Bell. Hein? Su lycée d'Akwa, su abin nan na Bonaberi, conseil régional ne suka yi investi au tout ça là. Kai dai za a ce kuɗin da ake ba su, budget da ake ba su, budget da aka ba su ainihin ba budget ba ne, wato an ba su ɗan fonds d'appui ne pour les réalisations en attendant que budget su ya soma zuwa. Parce que pour que budget su ya zo, il fallait, ya kamata dama a samu su poche de recette da za su iya constituer nasu budget da za a iya ba su. To a cikin haka ne, ya ake faɗa ne, projet de loi da aka yi voté a shekarar da bara da ya wuce, aka ƙirƙiro wayansu poche de recette da za a ƙara ma su collectivité territoriale décentralisée poche de recette. In ka duba, akwai abubuwa da yawa yanzu nan da da ba biya, amma yanzu aka saka ana biya. Kamar yanzu nan in ka je, par exemple, kamar kana marché public, yau nan kaga da ba imputer maka centime additionnel wajen enregistrement. Yanzu ana imputer centime additionnel communal, ana abin nan. Akwai su impôt da aka cire da kuɗin aka sa cewa ba zai tafi kuma caisse gwamnati ba, zai tafi caisse conseil régional ne da mairie za a raba musu. Kenan wato a yanzu zaɓen da za a tafi nan, budget, a sabon budget da za a tafi yanzu nan, za ka ga cewa wato budget da za a ba su, adadin budget da za a ba su zai ƙaru, domin an fitar da su, akwai su impôt da yawan da aka ƙirƙiro, kamar na su abattage, na su menene menene da aka ciccire aka tura, yanzu zai zama na budget su ne, wannan nasu ne. Ba zai je kuma caisse su impôt, su trésor public ba, wannan zai je a caisse su ne. In ka duba yau nan Douala 2e, muna nan da a nawa? Muna nan a un budget de 2 milliards. A yanzu nan, tun année passée, muna nan déjà à 5 milliards de budget. To ka san an ci gaba, an ƙaru. To in an tashi daga 2 milliards an tafi 5 milliards. Kuma in ka duba yau nan ayyukan da ake yi a Douala 2e, yanda ake développer cikin Douala 2e nan, sai ka duba ka gani wato cewa yawanci wani ba ma
Domin développement in ba ma ku ba ne kawai, babban communauté urbaine na kawo agaji, na kawo taimako.
A'a, ina magana abin da ya gano mu, abin da ya gano nauyin ƙaramin hukuma. In ka duba ayyukan da muke a Douala 2e, in ka duba ai akwai hukumo wanda inda ba yin wannan aiki.
A gurguje zan maka tambaya idan ka ban dama. Da akwai hanyar da yake fita zuwa hanyar nan na Saleh Shaba. Nan, hanyar nan Da yake fita zuwa can.
Na ji.
Na ga duk hanyoyi an gyaggyara su, amma wannan ai aikin ku ne, me yasa har yanzu ba a sa musu pavé kamar aka saba sawa a shauran wuraren ba? Sai ana gani kamar da yake anguwa ce ta Hausawa, ba za a yi wani aiki yanzu ba. Ban sani ba. Yadda korafin da nake ji ne.
Malam Zakari.
Domin idan ka ga wani hanya, gaskiya abin ta wani ɓangare, ban ci akwai hanyar da idan an yi ruwa yake cika kamar wannan ba, ake samun ambaliya.
Malam Zakari, duk wannan maganan da kake faɗan nan yana daga cikin wato neman suka.
A'a, tambaya nake yi ni a matsayin ɗan jarida. Suka ni ba ni daga wannan, yawwa, ni ɗan jarida.
Kila kai ma faɗan da kake ka ji a wajen mutane
ne. Ɗan jarida ne. A'a, domin na ga an gyara shauran hanyoyi.
A'a, ka ji jama'u wayansu daga
sun yi korafi, sun yi korafi suka ce menene yasa wannan hanyar aka yi? Yawwa.
To bari ni amsa mana.
Yawwa, shine ke, a domin ka ce na suka ne, ba suka, tambaya nake yi.
A'a, bari ni amsa mana. Za ka
Ina so ka cire wannan magana ne na suka.
Wato mutane ne suke kawo.
A gurguje don Allah, za mu ɗauki ra'ayi masu
kallon mu da sauraro. Ka ɗauko hanyar Sale Shaba nan.
Da ke fita har can.
In ka duba, ai a nan New Bell duka ba nan ba ne kawai ba yi hanya ba. Akwai guragurai da yawa. Bayan can gida wajen ku can an yi hanya ne? Duk shi ma ba yana zaune ba, anguwar Malam Adamu can an yi hanya ne? Akwai guragurai.
Kuma duk anguwar Hausawa.
To bari ma in gaya maka, nan Douala 2e, girman Douala 2e gabaki ɗaya, har Pont-Noir yake tsayawa. In ka duba duk abin da ya gano anguwa daga quartier Bafia zuwa Newtown Aéroport 1, 2, 3, 4, 5, ba abin da aka taɓa yi. Sai yanzu ne, bana ne a Newtown Aéroport Aka yi voten budget, akwai hanyoyi biyun da ake yi. Akwai sukul da ake gyara, tun da ake gyara su sukul a nan Douala, a nan cikin New Bell nan, ba taɓa gyara sukul a New Bell, a Newtown Aéroport ba. Ba taɓa yin hanya ba, ko pavé guda ɗaya ba taɓa sakawa ba. Babu komai, babu ma pompi. To banan nan aka soma sakawa.
Wato lokacin su na zuwa.
Kenan kowanne na da lokacinsa, kuma yaƙin da muke ne a ko da yaushe, ko da yaushe. Kaga hanyar da zai tashi yanzu daga Fret ya fito Carrefour Tam Tam, ya ƙarasa ya fito Elf. Yaƙin da muka yi shekara 3 ne, sai shekaran da ya wuce ne muka
samu. Ina so ka bani amsa akan tambayar da na yi maka saboda akwai ra'ayi masu kallon mu da sauraro. Maganan sarakuna. Chief of, da ko suna wani sunan ƙungiya da ake kiransu hakan nan.
Commandement traditionnel.
Na yankin arewacin mai arewa maso gabas, yammacin ƙasar Kamaru, North West. Wanda suka ce da wani ɓangare suna da matsaloli na rikicin sashen Ingilishi, kuma suna buƙatar yin wasu ayyuka, ba damar yin ayyuka, ana tuhumar su da cewa suna nan wannan wajen, me aikin su a wannan wajen?
Aikin su a abin da ya gano conseil régional.
Kan ba su da amfani, su sarakunan.
A'a, suna da amfani.
A wani lokaci ana cewa me yasa ma aka sa sarakuna a cikin al'amura da ya danganci siyasa?
A'a, suna da amfani, domin in suka ce ba su da amfani, sai dai wato in lalle suna so ne wato ya zamana kowane sarki a kira shi, a ba shi nashi budget, ya je ya yi nashi aiki a ƙauyen.
Da yake al'umma na tuhumar su ne ai.
Ba zai, a'a, al'umman ɗin, Ni abin da zan faɗi ma al'umman ɗin.
sarakuna ne, al'umma na tuhumar su.
Abin da zan faɗi ma al'umma wanda yake da damuwan sanayya akan wannan. Akwai takardan da ake kira le journal des projets na ƙasa ne, ministère de Plan, du Plan et de l'économie.
l'économie, sai ya nuna musu.
A cikin wannan document yana fitowa à partir de janvier, January, ana sa wannan takarda na fitowa. Duk wani Camerounais da yake buƙata, ɗan ƙasa, ya je ya ɗauki document nan, wani ana bayarwa ma a banza ake bayarwa. Ya je zai ga duk projet da ya gano kowane région a cikin ƙasa.
Mutum da bai ci abinci ma sosai ma, ina kai zai samu takardar siya, yana neman cewa a gyara masa hanyoyi, babu hanyoyi, babu kaza kaza, babu wane ne,
ya haura ya gangara. Bari in gaya maka, tun da aka soma adawa a North-West, a North-West da Sud-Ouest, duk kowane shekara ba inda ake ba da manyan budget d'investissement kamar North-West da Sud-Ouest tun da aka soma yaƙin.
Wato kukan banza suke kai a ganin, wato kukan suke bai da, wato kai a ganin kukan da suke yi nan, wato
ba maganan kukan da suke ba ne, abin da nake so ka sani sai ne wato akwai su projet da yawa a North-West da Sud-Ouest, amma kuma ka san yawancin su projet yana wucewa par marché public ne, par appel d'offre ne. Appel d'offre kuma wato yana bukatan su prestataire de service wanda za su zo su gabatar da kansu za su yi wannan. Yana nan important, kar ka yanke mini, ina so ka sani cewa domin zai taimake su suma.
Haka.
Shine menene, ana buƙatar su prestataire wanda za su zo su gabatar da kansu cewa za su iya aikata wannan abin. Amma maganan yaƙi da adawan da yake na North-West Ya hana mutane da yawa ba sa tafiya, ana rasa su prestataire da suke yardan tafiya yin prestation de service a North-West da Sud-Ouest, domin in suka je wani za a kashe su, suna tsoron kada a kashe su, kada kuma in suka zo ma gina abu a rusa, à la fin ma an gina ma kafin kuɗin su ya fito, ba zai fito ba.
a gurguje, a gurguje. Domin yawanci ana cewa projet ku na ɗaukan lokaci, na da jinkiri sosai. Ko da ka gabatar da projet ka kafin ya fito, wataƙila sai ya yi kusan shekara guda. Adamu, za mu ɗauki ra'ayi masu kallon mu da sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi, Malam Zakari, barka da warhaka. Ina gaida Sarki Zakari Muhammadu Zakari Abdu da kuma Ismaila Muhammad da Conseiller Municipal Bello. Ina da wata tambaya da nake so don Allah Sarki Muhammad Zakari Abdu ya bani amsa a kai. Ni wato ƙarshen zaɓen da na yi nake ga 2018 ne. To duk bayan wannan lokacin nake ga, ko da yake ban sani ba ko an yi zaɓuka bayan wannan zaɓen. To ni duk rajistar da ake kwanan duk ban yi ba. To ban sani ba, rashin yin rajistan ba zai bani daman yin zaɓe ba, domin ina da katin zaɓe wanda tuntuni nake da shi. To ban sani ko da wannan katin ɗin zan yi zaɓe, ko da akwai sabon kati ne wanda dole ne da wannan sai ka mallaki wannan sabon za ka yi zaɓe, ko kuma zan iya zaɓe da wanda nake da shi tun waɗancan shekarun, waɗancan zaɓukan. Insha Allahu, madalla.
Bismillah, ba shi amsa.
To, ina fata dai na gane.
Babban mai
magana, mai manaja ne mai wannan gidan, wato Wato Abdullahi Sadu, kansila ne ko?
mutumin ka ko? Eh, sosai.
To, voilà. To, ka gani. To, amsan da zan iya in ba ma manaja a nan shine, kamar da dama mun faɗa a nan baya, cewa tafiya yin rijista a ƙasanmu, a dokan Kamaru ba dole ba ne. Haka ma tafiya yin zaɓe. Tafiya yin zaɓe ba dole ba ne, akwai ƙasashen da dole ne. To, amma zaɓen da ya ce ya yi a 2018 ba ita ba ce ƙarshen zaɓe. Domin wannan zaɓen shugaban ƙasa aka yi, ƙarshen zaɓen shugaban ƙasa.
Da akwai 2020 da aka yi,
shekara 7 kenan baya. Akwai zaɓen da aka yi shekara 2 da ta bayan wannan shekara 2, wato a 2200, municipal da législative. To, in bai wannan zaɓen ba, to, sani abin da ya kamata a riƙe a nan shine, abin riƙewa shine, in kana da ka yi rajistan a kundin zaɓe, sunanka na nan, so ɗaya ranar da ka yi nan, baka da wato bukatan ka sanja rajistan in, shi ranar da za sai kaman ka sanja jihar, kaman kana Bonaberi, wato Douala 4e, ko yau ka dawo nan
Kaman da ni na zo nan.
Voilà, kaman da ka zo nan, shi ka tafi ka sanja.
Na riga na yi, na riga na yi.
To, wannan ne kawai zai sa ka sanja,
ka sake rijista.
Ka sake rajista, a baka wani sabon kartan zaɓe. Amma in ba haka ba, kartan zaɓen ka nan, in dai har dai a nan kake, ka dawwama a nan, za ka yi zaɓe. In ka yi zaɓen mai ƙasa na Da 18, baka yi Na 2020 ba, wannan za ka iya ka je ka yi a nan wurin zaɓen.
18. na 2020 ba.
Amma dai shi sa na tambaya, shi sa na fara tabbatarwa cewa shi abin nan ne, kansila ne. Ba haka ba ne da zaɓen wato wanda take na November.
mai zuwan nan Na 30
da November. Wato wannan, kaga wancan zaɓen in na mai ƙasa, zaɓe ne wanda ake faɗa suffrage universel, duk mutane ne yin zaɓe.
suke zaɓe,
Amma kamar zaɓen senator da zaɓen waɗannan regional councillor, grands électeurs ake kiran su, électeurs na councillor nan, wato
su Muhammad Bello kenan, su suke zaɓe.
Wanda suke nan na, shi sa kake magana.
Shi ne ke faɗa, shi ne ke magana campaign ba.
Shi sa kake magana saraki na senator, su councillor ne kawai suke yin zaɓe. Su councillor kawai, kaman councillor Douala, jihar Douala
deuxième, Douala huɗu da sauransu.
Amma na regional councillor da su councillor ne da Da sarakuna.
sarakuna. Haka.
To yanzu wannan zaɓen in a kowace shekara za ta gudana, za sanja za ana sanja kartan zaɓe.
sarakuna,
Don ana ba ku kartan
sarakuna premier, deuxième et troisième degré.
Premier, deuxième et troisième degré.
Premier, deuxième et troisième.
Amma autochtone.
Amma autochtone.
Troisième degré ma suna
yi.
Premier, deuxième, troisième degré.
Wato 'yan ƙasa, wato 'yan ƙasa.
Premier inda kake samun fita abin nan, wato a tafiya yin zaɓe, duk sarakuna premier, deuxième degré ne, amma autochtone. Amma a candidature, wato yin abin
su premier
nan, su premier degré ne.
Premier degré ne.
Madalla, kamata ya ce, domin ni abin da ya ji hankali na nan, Adamu, sai ka yi haƙuri ko na san akwai ra'ayi masu kallon mu da sauraro, autochtone da ba sa iya yin zaɓe har yanzu. Kuma idan an ce autochtone, ai da akwai Hausawa ciki.
A'a.
Allogène, madalla. Allogène ake so ce. Allogène da akwai Hausawa ciki. Wanda muna da sarakuna amma ba za su iya.
Autochtone, wato
'yan ƙasa, shi ne
sarakunan yanki.
Shi ne ke gaya maka ba.
Ba sarakuna baƙi ba.
Zan je, zan shiga cikin, zan yi karambani in shiga cikin wannan débat in naku nan. Amma débat ne wanda ya gano musamman 'yan siyasa.
Haka.
Amma a gurin aikinmu, da yake aikinmu ne, mu ma muna samun wannan matsala. Domin maganan autochtone nan yana kawo da yawa matsala. Kamar musamman da kai maganan Hausawa. To a ina ne za a ce Hausawa su autochtone ne? Tambayan da zan iya yi kenan, domin ni wannan ya jawo, ya gano ni a matsayina
na Bahaushe autochtone.
Inda Hausawa suke autochtone, Adamawa ne.
nake cikin masarauta.
Adamawa. Da akwai sarki Adamawa autochtone wanda zai je ina nan.
Adamawa ne.
Ya da Kusuri.
Wai da extrême nord.
Inda aka ɗauko cewan tushen Hausawa ma Da kwanaki
akwai Dumba ma, Dumba Est ne ba?
A'a, Dumba Centre ne.
A Centre
ne, Dumba, yawancin da Hausawa suka fito.
To amma Ba reconnaître Centre kamar wato
Ba shine nake, ni shine nake tafiya da shi.
Hausawa.
Ya ita na manta, ina da manta sunan ƙauyen nan da aka ce ita ce tushen ƙauyen ma Hausawa da Gidauniya ne.
Gila Hausa ko Gila ne?
ko Cewa a Gila Hausa nan ma duk wani shashin Dumban din ne a nan Centre ne, kafin a isa Yoko. A can dai Kuseri. Kaga magana autochtone nan yana kawo da yawan musamman ma da
babu inda Bahaushe ke Bahaushe ke na autochtone, babu inda Bahaushe ke Ina?
Na akwai. Akwai kaya kamar Adamawa, ka ɗauki Banyo, Cibaci da ko Cinyar ne, abin nan ne. Hausawa sont autochtones.
To amma idan ka duba ta wani ɓangaren sarakai, kamar nake cewa wanda za su yi zaɓe abu ne kamar
Ban son karkasa ba.
A can aka samu chef troisième degré ko deuxième degré, Bahaushe zai iya
zaɓe. Ban son karkasa ba ne, shi yasa na ce Adamawa. Kaga Adamawa akwai garuruka da yawa, tushen Hausawa nan a nan. Ka gane ba?
Amma sarakan su
Kamar yanzu ka ɗauki kamar
za a samu Hausawa tushe, amma sarakan su nake faɗa, sarakan
Sarakan su na tafiya.
Sarakan su na tafiya na zaɓen shi ne.
Za ka samu sarkin troisième degré Hausa.
Aka samu sarki a
Saboda idan aka samu sarki, to shi ne ke faɗa. Idan ana da akwai
In suna da sarkin su a can da yake nan candidat, dole za a ɗauki dosiyan shi.
Ina nema za mu ci gaba.
Ka san, Malam Zakari, Wato, en quelques mots, matsalar élection régionale ya haifar da wata matsala da a Kamaru ya kamata a yi régler sa shekaru masu zuwa, matsalar autochtone da abin nan. Saboda ka ɗauki Nord kamar Adamawa, a gurguje, za ga Fulani ne suke sarauta a Adamawa, su Bum da sauransu ba su da masarauta, kuma ainihin su ne autochtone. Da aka zo yanzu conseil régional, eux, ils n'ont pas un chef de premier degré, donc les autochtones abin originels n'arrivent pas à gérer.
Da akwai sako da na samu, da akwai wasu jihohi kamar Arewa Mai Nisa, da akwai Adamawa, waɗanda Hausawa ba allogène ba ne a wannan wuraren.
Oui, mais
a dokokin Kamaru. Hausawa ba allogène ba ne a wannan wuraren a dokokin Kamaru, kamar da ainihin babban mai gida ya sanar da ni.
Haka.
Za su yi tsayawa takarar zaɓe da kuma maire de la ville. Ya ce da akwai wasu jihohi wanda ake samun Hausawa ba allogène ba ne, autochtone ne a dokar Kamaru. Za su tsayawa, za su zama maire de ville, kuma tsaya takara. To, ni na tambaya, akwai? Idan da akwai, shi nake buƙata in sani, idan da akwai Bahaushe maire de ville. Inda muke nan, muke da autochtone ko? Idan da akwai, shi nake son
tambaya. Babu Bahaushe maire de ville, mais amma Bahaushe zai iya zama maire de ville a wannan gurare.
Zai iya zama, amma bai je ba.
Bai je ba. Kaga kamar yanzu Douala ne. Kaga kamar yanzu Douala ne. Douala Bassa ma zai iya zama maire de la ville. Amma har yanzu 'yan
Douala suke, da yake suna cakuɗe, za mu ci gaba ko ra'ayi masu
kallo su. Ko nan Hausawa ba su, kamar an ce ko da mairie nan ne, in a ƙaramin hukuma ne, in ba mu sa candidature mu ba, ya za mu zama?
Kafar yaɗa labarai ta Hausa Bakwai, ina muku fatan alkhairi. Mai magana Musa Zara Ido na garin Matsayi, ƙaramar hukumar Kaita, jihar Katsina a Najeriya. To gaskiya, batun zaɓe na Kamaru, tsakani da Allah, abu ne wanda ya ja hankalin ƙasashen Afirka. Duba da za ka ga cewa shugaban ƙasar Kamaru dai shugaba ne wanda ya daɗe a kan mulki. Duk da dai cewa ta wani ɓangaren yana ma mutanen Kamaru dukkan abin da ya dace. To amma wani ɓangaren kuma za ka ga kamar ba shi ke gudanar da mulki ba. To wannan al'amari ne wanda ya ja hankali da kuma ya ja al'amuran 'yan siyasa musamman na Afirka. Duba da za ka ga cewa shugabannin ƙasashe na Afirka suna ɗaukar mulki kaman gado. To kuma ita ci gaban ƙasa yana ɗorewa ne da karɓa-karɓa. Duba da cewa za ka ga duk ƙasar da ta ci gaba, to tana ci gaba ne ta karɓa-karɓa da ake yi na mulki. To kuma za ka ga wasu sun tsufa, ana ganin kamar ba za su iya ba gudanar da al'amuran shugabanci. To amma kuma ba za su ba na ƙasa ba su zo su yi, su ma a ga ƙwarewarsu.
To da fatan dai Allah zaɓa mana shugabanni na gari a ƙasashen Afirka baki ɗaya, da fatan za ku tashi lafiya.
Amin.
Amin.
Madalla, na gaba Adamu. Ok, kafin koma ga Ismaila, ina da tambaya, ranka daɗe. Hukumar zaɓe ta ɗauki matakin bisa ƙorafin Joshua Osih, shugaban jam'iyyar SDF kuma ɗan takara na zaɓen shugaban ƙasa, na cire rumfanan zaɓe, bureau de vote, a masarautu, a caserne barikin sojoji da dai sauransu.
militaire,
Wurare ne da ake gani cewa mutum bai da access sosai wanda zai iya yi, kuma ana gani cewa waɗannan wurare, wurare ne wanda jam'iyya mai mulki na amfani domin cika ainihin akwatin zaɓe. Menene sa sai da aka yi ƙorafi sannan kuka fitar? Ba ga cewa ya dace a ce dama tunanin ku kun fitar da shi a wannan wajen ba?
Ai ita kanta ELECAM, wato jam'iyyar gudanar da zaɓen, in ƙorafi ne kawo aka ƙirƙiro ta. Domin da domin ministan tsaron ƙasa ne da yake gudanar da zaɓe.
SDF,
Ƙorafi ne ta kawo aka ƙirƙiro ta ita kanta
hukumar zaɓe.
Jam'iyya. To kaga ai, ban tsammani ma ko wannan dawowa kuka yi da shi ya kuma dawo da magana in shekarar nan. Wannan magana an yi ta ne tun dubu da, je crois, 13. Wato za a je élection 93.
Amma ba yi komai ba.
Lokacin mun ciccire da yawan bureau de vote a masarauta.
Ya da milliers fa.
Mun cire a gidan sojoji. Kuma wannan ƙorafin in kuma na kama kai. Domin ka san shiga gurin musamman caserne, gurin sojoji, ka san ba kowa ba ne zai iya shiga. Ko ka shiga kuma ba za ka ji jikinka kamar cewa Inda a sake
a sake. kake, yawa, kamar wuri, kamar école publique, makarantu, kamar da aka saba.
Kaga wannan ƙorafi ne wanda ai muka ji a muka
kama
Domin magistrat, kai ka ce wai tun 2013.
A bana akwai wanda ba cire ba a bana.
Amma sai zamana
an kuma cirewa. To kuma ai akwai, ba wai cirewan in ba wai cirewan in ba ne ya gagara. Ba wai cirewan in ba ne ya gagara, domin tun 2013 mun cire, samun inda za a je a mayar shine wannan matsala.
Matsala ce a samu waje?
Eh, matsala
ce. Matsala ce a samu waje, ga wurare nan barkatai ana gani.
Yawa, matsala ce. Kana nan a birni, dole ka ce ba matsala. Akwai sukul Bambara. Amma akwai a bayan can a su ƙauye-ƙauye, akwai inda ba a school. Ai ka sani, akwai inda babu wani guri wanda za a ce public ko ouvert au public.
Haka za a yi ajiyewa.
Ya kamata ne a ce kamar masarauta guri ne na kowa. Shi sa ma
To amma masarauta kuma yanzu ai sarakuna.
Ka san masarauta, to wannan
sarakuna suka ce wai za su zaɓi Paul Biya.
Wannan kuma,
Ai da akwai lauje cikin naɗi.
Wannan kuma kaga ya fita, wato ya zan ce maka, ya fita wato 'yancin da zan iya in samu in baka nawa amsan in akai. Amma masarauta kamata yayi sarki sarkin kowa ne.
Haka.
Kamata yayi gidan sarki ya zama gidan Sabila da haka dama ake sa wato gurin zaɓe a nan.
kowa ne. Haka ne.
Amma in ya zama cewan domin son rai ko domin kana da a cikin, kana da jam'iyyan da ka fi so,
kake ba da dama ake zuwa bure,
za ka yi ma waɗansu illa, kaga wannan kuma bai da kyau. Za ka iya ka zama ma kana da jam'iyyan da kake so, amma ka bar mutane su zo su yi
zaɓen su ba tare da wata matsala ba. Wala Allah shi ne ake gani cewa bai dace a ce wai sarakuna,
ba ka cikin commission mai piloter
commission locale de vote.
Sarakuna na siyasa ba. To madalla, mun, Ismail, za ka yi haƙuri, mun kawo ƙarshen wannan zauren ƙarfe 12 da minti 30 da wani abu. Maman Bello, da akwai abin da ƙara a gurguje, kana da second a matsayinka na kansila, an baka wannan damar.
To, abin da zan iya cewa shine wato
Don na ga an fitar da listin sunayen waɗanda za su yi yaƙin neman zaɓe na jam'iyyar RDPC. Wasu daga ciki an fitar da sunayensu, na gani.
Wanda za su yi campaign.
Yaƙin neman zaɓe, campaign, voilà.
To, wannan kam duka ba yana daga cikin shirye-shiryen da kowane
Musamman sashin na Duwalan nan.
An yi me?
Na ce da akwai ɗan canji, na ga kamar akwai ɗan canji duba da shekarun suka gabata. Na ga Idris Sarkin Samari ya shiga ciki. Ba shi ko ka gani?
Ka san a kowane tafiya
da kowane aka fitar da su, da kowane suka shiga.
A kowane lokacin da ake tafiya, ka san al'amari na canjewa a kan abin da ake hanga. Kuma yau nan mu a RDPC, kai za ka iya ce an cire wayansu, amma mu kuma mun san ba cire kowa ba, domin a organisation mu ba cire mutane.
Da akwai sunayen da babu da
duk wani wanda, a'a, kila zai zamana inda ka duba ba nan yake ba.
Duk na duba duk sunaye.
Ka gane ba, domin mu ka duba har commission haka,
kaf, duka.
Har commission de secteur.
Duka.
Ka duba?
Sosai kuwa.
To, bon, in ka duba har commission de secteur, baka ga sunan wanda kake bukatan dama ganin sunan shi ba. To kenan
ba wani bukatan ganin sunan shi ba, sunan da na sani akwai, babu, da akwai wanda babu.
Shine nace ba, ai ba wanda yake tabbata guri ɗaya shi.
To shine maganar da ka yi kenan amma
kuma. To ai kana ɗaukan lokaci na ma, ka bani ƙaramin lokaci, kuma kana ta ɗaukan lokaci na.
A gurguje.
To, ina son ce yau nan ai za mu iya zamana yau muna nan, gobe ba mu nan, tunda muna da yawa. Kuma zai iya zamana yau nan an cire shi a nan, amma an tura shi wani guri daban. Akwai wanda ake ɗaukan su ma a wannan jihar Douala 2e, a tura shi chargé de mission a wani jihar, wani ƙaramin hukuma daban.
Haka.
Za a iya ɗauka na nan a tura ni Bonabéri.
Ba za a tura ka a banza ba, ai da akwai abin da yake biyowa ko duk aiki ne.
To duk wannan ba yana daga cikin shirinmu na siyasar mu ba ne, ai ba zai damu kowa ba, kowa ma yayi nashi haka. To abin da nake son faɗa shine wato, shine wato, kamar da kuke gani, na ce muku wato zaɓen da za a je, kowanda zai je yi zaɓe, zai je yi zaɓe a yanda hankalin shi ya kama masa da zuciyan shi ya kama masa ne.
a gurguje da
Wato duk masu bukatan wato a zaɓe su a abin nan, su nuna ma jama'u cewa suna adalci, suna biya ma jama'u bukatunsu da suke, shi zai sa zaɓe su, ba yawan wai a tumi ELECAM a ce su suna harkan Kaga mu ma yau nan muna kuka kamar a
Ba lokaci. abin nuna muku ne. Domin yau, maganan kansiloli muka yi magana
ni. Mu ma muna kuka yanzu a Douala 2e. Kaga bai fi kwana 2 ba da na je shashin Newtown Aéroport 5. Suna kuka an cire musu bureau de vote a Iteba. An tura su dukansu, an ce yanzu su je su yi vote a Don Japonais. Ka gane ba?
Ya yi nisa.
Su zo nan Texaco Aéroport su zo su yi vote. To daga cikin wannan ni na amince, domin dama mutane, al'umman Kamaru da yawa ba su damu ma da maganan vote ba, dole suke tafiya zaɓe. To na tabbatar cewa da yawa yau nan ba za su taso daga can Domin za su zo har Texaco Aéroport su zo su yi vote ba.
su zo su yi zaɓen ba.
Ba za su iya yi ba.
Wataƙila daɗin ku, Ismaila.
Bari in gaya maka, wasu ma lokacin zaɓe ma mu muke biya musu ma transport. Inda guri ya ɗan nisa sannan su taso su.
Wataƙila daɗin ku, Ismaila.
To kaga babban erreur ne. A'a, mu ma muna
kuka, idan ya nisa,
kamar da ake cewa ELECAM na wai halaka da RDPC, suna yin abu domin son ran RDPC. Da son ranmu ne, ba za mu yarda wannan ba. Akwai même problème ma mutanen Bois des Singes da kullum suna kuka. To sabila da hakan nan, wato kowa ya yi shirin sanda zai yi.
Madalla.
Ya ba ma jama'u, al'umma yarda da shi.
Mun kawo ƙarshen wannan zaure. Madalla, madalla, madalla Bello, madalla Bello. Za ka samu damar duk wannan maganganu insha Allah lokacin campaign ya zo, domin lokacin campaign na zuwa. Mun riga mun shiga watan campaign. Watan campaign ne. Mun riga mun shiga watan campaign. Ranka daɗe, Ale Mai, Ale Mai.
Dawo maganan da yi na ya kama min.
Ba lokaci.
Maganan da yi na ya kama min kai domin zan tuntuɓa in ga me yasa aka yi wannan, domin ka san jihar Douala ta 2 ni na kafa ta. Kuma kamar da yake faɗa, kowane Newtown nan guda biyar nan kowace na da biron su, amma a tashi daga Iteba a je har Don Japonais.
Za ka yi bincike a dawo da shi baya ko?
Abin da nake son faɗa, mutane ya kamata su tashi su je su yi zaɓe, domin zaɓe 'yanci ne, neman ma kanmu 'yanci ne, musamman zaɓen da za a yi.
Madalla, madalla, ranka daɗe. Allah mai da kai gida lafiya, domin na labarin cewa bayan hakan za ka je yammacin Kamaru ko? Saboda ainihin rasuwan da aka yi a can. Muhammad Bello, muna tare. Allah mai da kai gida lafiya. Ismaila Muhammad, mun gode da saka da alheri. Insha Allah za mu sake haɗuwa nan idan Allah ya so ya yarda ranar Lahadi mai zuwa. To madalla, muna godiya Adamu injiniya wanda ya ba da dama ka isar da wani shirin ya isa ga masu kallon mu da sauraro a faɗin duniya. Kuma mun gabatar da wannan shirin ƙarƙashin kula babban mai gida, shine Abdullahi Sado. Jama'a ku huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.